Wallahi duk gaban nan da suka kunna kan Sayyidi Ali a yau akan wannan abin da ya musu ne a daga farko. Abin takaici da kansa kulan musulunci ake ta daddatsa Sayyidi Ali. Dare mai faɗar yau ta zama masifa saboda me? A waccan dagar shi ne ya zama kamar mala'ika Jibrilu. Duk rugunsumin da aka shi ya tarwatsa su sun riƙe wannan. Duk kulafa wa Allah yadda da su manyan nan ba wanda aka ruwaito ya zama gagara ba ɗau a daga ɗaya bisa dubunsa ba a samu ba a cikinsu. Da haka suke iya kau da kai ga waɗancan saboda ga wanda ya dinga kayar da manyansu, yana tsinke kawunansu, yana zubar da gawawwakinsu. Wanda za a tura dagar aje a koro, a naɗa tuta a tura a koro, a naɗa a tura a koro. Ma'aiki ya ce zan naɗa dirkakan da ba a korowa. Dole mai mahalarci ɗan Abi Ɗalib, wannan rundunar ta yaƙi da ta baibaye ka, mun yadda mu fanshe ka da rawukanmu. Wannan rana da kai wa Allah, kai wa musulunci, wadaran jikokin Walidi ɗan Mugira, wadaran jikokin Banu Umayya, waɗanda Sayyidi Ali ya kakka da gawawwakinsu a daga. Ku tambayi Haibara waye shi, ku tambayi Amr ɗan Abdu Wuddin ranar Handak waye shi. Duk a dagar da aka yi ku tambaya wane ne dinga kwantar da manyan su ƙasa, wanda duk ya gagara ya zo ya zama Azra'ilu gaba gare shi. Yau da haka za mu saka masa faɗarsa ya zama aibi bayan shi ya tsaya da rayuwarsa addinin ya tabbata. Anan lazi sammatini ummi haidara kalai sigabatin karihal manzara imma alatni da'anatun musanjira nazaltukum bi jabnatin musanjira akilukum bi sayfi kaila sandara. La ilaha illallah. Azzama Allahu ajraka ya imamana.